Wannan yarinyar da kuke gani mai suna Ƙamar Abdullahi Hasimi ta samu ganawa da shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani, inda ta bashi tallafin waɗansu kuɗaɗe wanda take tarawa. Wannan kuɗaɗe dai ana bata ne a duk safiya, wato kuɗin kashewa, inda ita kuma ta samu banki take tattara waɗannan kuɗaɗe, wanda a lokacin da ta ji sanarwar cewa shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya buɗe asusun neman taimakon kuɗaɗen da za a tafiyar da gwamnati, shine ta tattaro wannan kuɗi inda ta yi tattaki har fadar shugaban ƙasa. Kasancewar shugaban ƙasar Abdurrahman Tchiani mutum ne mai sauraron al'ummar da yake shugabanta, nan take ya yi mata izini da ta ƙaraso inda yake, inda ya amshi waɗannan kuɗaɗe ba don komai ba sai don ya nuna ƙarfin gwiwarsa ga waɗanda suke son su tallafa, amma suna ganin abin da za su bada ya yi kaɗan. To da wannan muke cewa duk wanda yake da iko kuma ya yi niyya yake so zai tallafa wa wannan gwamnati ta ceton ƙasa, ya san dai irin matsin tattalin arziki da takunkumin karya tattalin arziki da ECOWAS da kuma ƙasashen duniya suka ƙaƙaba wa jamhuriyar Nijar.